أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 18 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 9 ga watan August 1998. A Shekul Muhaddis Al'allama Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Din Al-Albani hafizahullahu ya ce, wa qala al-Imam al-Muzanni aidan, har wa yau al-Imam al-Muzanni ya ce, almajirin al-Imam Shafi'i kenan. يقال لمن جوز الاختلاف وزعم أن العالمين إذا اجتهدا في الحادثة. Mutumin da ainihin wato ya ce ya halatta a yi saɓani, kuma har ya riya cewa idan malamai biyu suka yi ƙoƙari kowa ya iyakar iyawar shi akan wata mas'ala, faƙala ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ya ce halalun halal, wal akharu haramun, ɗayan kuma ya ce haramun. Almuzanni ya ce anna kulla wahidin minhuma fi ijtihadihi musibul haqq. To wanda ya ce kowane ɗaya daga cikin biyun nan sun dace da gaskiya, to sai Muzanni ya ce sai a ce da shi a bi aslin qulta hadha an bi qiyasi, kana da wani dalili a cikin Alqur'ani ko sunna da yasa ka faɗi haka shine asali, ko kuwa ka faɗi wannan ne ta hanyar qiyasi? Fa in qala bi aslin, in ya ce da ainihin wato asali ne, ma'ana yana da dalili Qur'ani ko hadisi, qila lahu, sai a ce da shi kaifa yakunu aslan wal kitabu yanfil ikhtilaf? Yaya za a yi a samu ainihin wato ka ce magana ka da ka faɗa tana da asali daga Qur'ani, gashi kuma Qur'ani din yana kora saɓani? Wa in qulta bi qiyasin, in kuwa ainihin ka ce da qiyasi ne ka faɗi wannan magana, kila sai a ce kaifa takunu al-usulu tanfil khilafa? To yaya za a yi Qur'ani da sunna waɗanda su ne asali suna kora saɓani, wa yujawwizu laka an tuqisa alaiha jawaz al-ikhtilaf, kai kuma kaga cewa ya halatta gare ka kai kiyasi akan cewa ya halatta ayi saɓani? Hadha ma la yujawwizuhu aqilun, mai hankali ma ba zai halattar da wannan ba, fadlan an alimin, balle mutumin da yake malami ne. Wato idan mutum ya ce malamai biyu in suka yi saɓani akan matsala ɗaya, wannan ya ce haram, wannan ya ce halal, sai a ce kana da dalili Qur'ani ko hadisi? In ya ce eh, sai a ce to yaya za a yi Qur'ani da hadisi ya halattar da saɓani a ƙarƙashin magana ka, gashi kuma Qur'ani da hadisi na hana saɓani? In ko ya ce a'a kiyasi ne yayi, sai a ce to dan me Qur'ani da hadisi suna hana ainihin kiyasi, kai kuma ainihin suna hana saɓani, kai kuma za ka yi kiyasi ka hukunta ainihin wato kiyasi akan Qur'ani da hadisi? Wannan magana a Sheikhul Allamatul Albani ya ce al-Masdar as-Sabiq, ka duba ainihin littafin da ya gabata shine Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na al-Imam Yusuf ibn Abdul Barri An-Namari, a cikin juz'i na 2 shafi na 89. Fa in qala qa'ilun, to ta iya yiwa wani ya ce yukhalifu ma zakartahu an al-Imam Malik, maganar da kai Albani ka faɗa, to ai abin da kuma ainihin wato yukhalifu ma zakartahu an al-Imam Malik anna al-haqqa wahidun la yata'addadu, maganar da ka faɗa ka ce Imamu Maliku ya faɗe ta cewa gaskiya guda ɗaya ce ba ta karkasuwa, ma ja a fi kitabil Madkhal al-Fiqh lil Ustaz Az-Zarqa, maganar da ta zo a cikin littafin al-Madkhal al-Fiqh na ainihin wani profesa mai suna Az-Zarqa, to wannan magana da ya faɗa ya danganta ga Imamu Malik, to ta saba wa kai kuma wadda Albani kace kai kuma daga Imam Malik, kai ka ce daga Malik, Malik ya ce gaskiya ƙwaya ɗaya ce ba ta karkasuwa, shi kuma wannan profesa ya ce ainihin ga magana daga Malik, Imam Malik kuma yana son ya nuna cewa duk wanda aka ɗauka ta yi daidai. To yaya za a yi da waɗannan maganganu naku kenan? Ga ta ya ce a cikin juz'i na 1 na wannan littafi malamin ya faɗi wannan magana, shafi na 89. Al-Ustaz Zarqa ya ce ولقد هم أبو جعفر المنصور ثم الرشيد من بعده أن يختار مذهب الإمام مالك وكتابه الموطأ. Da al'imam abu ainihin wato sarki Abu Ja'far al-Mansur, ɗaya ne daga cikin sarakuna na ainihin Banul Abbas. To wannan sarki da shi da ainihin Harunar Rashid sun yi ƙoƙarin su ainihin wato zaɓi mazhabin Imamu Malik Da kuma littafin Imam Malik al-Muwatta kanunan, waɗannan littattafai su zama musu su ne doka, su ne tsarin mulki, su ne constitution qada'iyyan wanda za a rinka yin hukunci da shi liddaulatul Abbasiyya, ga ainihin gwamnatin Banil Abbas. Fanahahuma Malikun, sai al-Imam Malik ya hane su an zalika, game da wannan magana. Wato Abu Ja'far al-Mansur a zamanin shi ya nemi ya aikata haka, sai Imam Malik ya hana shi. Daga bayan shi kuma aka zo aka samu Harun Rashid, shi ma ya nemi ya haka, Imam Malik ya hana shi. Wa qala Imam Malik ya ce da su: inna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ikhtalafu fil furu', sahabban ma'aiki sun yi saɓani game da furu'a, game da fiqh, wa tafarraqu fil buldan, kuma sun warwatsu a cikin garuruwa, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Wa kullun musibun, sai Imam Malik ya ce kuma kowanne daga cikin sahabbai da suka yi saɓani ɗin nan to ya dace ainihin akan abin da yake faɗi, wato abin da yake faɗi daidai ne. To yanzu waccan magana da kai Albani ka faɗa ka ce Maliku ya ce gaskiya abu ɗaya ce, Al-Ustazu Zarqa kuma ya ce ga Imamu Malik ya ce waɗanda suka yi saɓani cikin sahabbai ɗin nan kowanne akan gaskiya yake, daidai ne. To kaga maganganu biyu ne daga Imamu Malik ɗaya amma sun saɓa. Wa aqulu, to ni Albani mai littafi sai in ce da kai: inna hadhihi al-qissata ma'rufa mashhura an al-Imam Malik rahimahullah. Wannan labari kam sananne ne kuma abu ne wanda ya shahara daga Imamu Malik. Lakin na qawluhu fi akhiriha, sai dai maganar da aka ce ɗin nan daga ƙarshe Imam Malik ya ce wa kullum musibun, kowace daga ciki aka ɗauka daidai ne, mimma la a'lamu lahu aslan fi shay'in min ar-riwayat wal masadir allati waqaftu alaiha. Yace daga cikin ainihin wato riwayoyi da littattafan da duk na bincika gaba ɗaya, to ban ga asalin wannan magana cewa Imam Malik ya ce wa kullum musib, kowanne daidai ne ba. Don haka a ƙasa sai malam ya ce raji al-intiqa, ka karanta, ka koma ka karanta littafin al-intiqa'u fi fada'il salasati al-a'immati al-fuqaha libn Abdul Barri, na Ibn Abdul Barri, a cikin shafi na 41, wa kashf al-mughta fi fadl al-muwatta, da kuma littafin kashf al-mughta akan falalar Muwatta a cikin shafi na 6 zuwa na 7, lil Hafiz Ibn Asakir, na al-Hafiz Ibn Asakir, wa tazkirat al-huffaz, da kuma littafi mai suna Tazkiratul Huffaz lil-Zahabi, na al-Imam az-Zahabi. Tarihi ne yayi na manyan malamai amma mahaddata daga cikin malamai na sunna, to sai ainihin tarihin su. To a mujalladin farko shafi na 150 da 95, a nan zaka duba wannan magana. Yace to duk waɗannan littattafai da na duba da suka ruwaito wannan zance daga Imam Malik, to babu wanda na ga ya ce wa kullum musibin, kowanne daidai ne. Allahumma illa riwayatan wahidatan akhrajaha Abu Nu'aym fil Hilya. Yace sai dai riwaya ƙwaya ɗaya wadda na ga Abu Nu'aym al-Asbahani ya fitar da ita a cikin littafin shi Hilyatul Awliya'i, mujalladi na 6, shafi na 332, bi isnadin, da isnadin da ya zama fihi al-Miqdam ibn Dawud, a cikin isnadin akwai al-Miqdam dan Dawud, wa huwa mimman awradahum az-Zahabi fi dhu'afa. Shi kuma Miqdamu na daga cikin mutanen da al-Imam az-Zahabi ya lissafo su daga cikin mutane masu rauni a cikin littafin shi Kitabu Du'afa'i. Wa ma'a zalika, tare da haka kuma ma, tare da cewa wannan mai rauni ne ya ruwaito wacce riwayar, fa inna lafzaha, yadda lafazin ta ya zo, wa kullun inda nafsihi musibun. Imam Malik a wannan riwayar da bata inganta din ba ma, cewa aka ya ce kowace fatawa daga ciki na sahabbai aka ɗauka, to a wurin shi daidai ce. Kun ga da bambanci da waccan da ta ce wa kullum musib. Waccan da ta ce duk daidai ne, to ba ta da asali, ba inda aka samo ta ma. Domin shi wannan al'ustazu Zarqa, wannan mutum ne mu'asiri, a wannan zamanin yake. To in ya faɗi magana dole ya faɗi ina ya ciro ta, ina isnadinta, to bai kawo ba, kaga ba ta da asali. To inda aka samo tana da asali shine isnadi, sai kuma aka sami isnadin akwai wani da'ifi a ciki. A cikin matanin kuma ya sha bamban da asalin mu wanda muke tattaunawa. Wanda mu muke tattaunawa akai shine wa kullum musibun, shi kuma wannan ya ce wa kullun inda nafsihi musibun ma'a ma fihi min ad-da'af. Mun fahimci wannan da kyau ko? Don haka sai al-Sheikh al-Allamah al-Albani ya ce fa qawluhu inda nafsihi yadullu ala anna riwayat al-madkhal madkhula. Maganar da ainihin ya ce kenan inda nafsihi a cikin wacce riwaya wadda take da'ifiyar ma, to na nuna maka akan cewa riwayar da ta zo a cikin littafin madkhal to madkhula, shigar da ita aka yi. Me kenan wannan a cikin ka'ida ta Arabiya? Jinas kenan wannan. Jinas shine kalma ainihin wato ta zo Daidai wa daida, wadda wannan kalma irin ginin su ɗaya, irin tsarin su ɗaya, amma ma'ana kowace da tata. To sai a kira wannan jinas. Alma'u min alma'i, alma'u min alma'i. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim da sauran littafai, Annabi ya ce ba a amfani da ruwan wankan janaba sai in ruwan maniyyi ya fita. To yanzu alma'u na farko daban ne da alma'u na biyu. Don haka dole bayan ka koyi ilimin hadisi sai ka je ka koyi larabci, ka iya nahawu, ka iya sarf, ka iya balaga. To daga nan ne za ka rinka gane irin wannan sirrin. Alma'u min alma'i, ba za ka zo ka fasara a mutane ruwa daga ruwa, wannan muguwar fasara ce, kai kanka baka san abin da kake faɗi ba balle masu jinka. Ma'ana alma'u na farko, ruwan wankan janaba bai halatta a je a ɗauke shi a wankan janaba ba, min alma'i, sai in ruwan mani ya fita a lokacin jima'i. Wannan hadisi abin da yake nunawa, in ka sadu da matarka baka fitar da maniyi ba, to babu wanka ainihin a kanka. To haka hukuncin yake a farkon musulunci. Daga ƙarshe ne ma'aiki ya zo ya ce matuƙar kan azzakari ya ɓata a cikin farji, mutum ya maniyi ko bai maniyi ba, wanka ya wajaba a kan shi. Amma ni na kawo wannan ne don in buga misali kawai akan wannan ka'ida. Jinasin kenan. To jinas kashi biyu ne. Akwai jinasin tamun, cikakken jinas shine irin wannan kalmar ya zama ginin su ɗaya, alma'u min alma'i, to sai ake jinasin tamun. Akwai jinasul istiqaq, sai ya zama asalin kalmar wannan ainihin an tsago ta ne daga asalin su ɗaya, amma kuma ginin su daban-daban. To shine kamar nan da yake al-madkhalu madkhula, gashi asali duk daga dakhalan ko dukhulan, amma gashi al-madkhalu madkhula, riwayar littafin al-madkhal to madkhula, riwayar littafin al-madkhal mashiga, to shigar da ita aka, kaga ko da Hausa kalmar ta yi iri ɗaya. To wannan shi ake kira aljinasu a cikin ilimin balaga, shine ake kira kalma mai harshen zomo a karatun Hausar boko, shine da Turanci suke kira homophones. Ma'ana kalmomi biyu ne amma ginin su iri ɗaya ko ba iri ɗaya ba, asalin su ɗaya, amma kowace sai ta bayu da tata ainihin ma'anar. To ita ce nan a Shekul Allamatul Albani ya irin wannan a cikin maganar. A Shekul Albani ya ce wa kaifa la takunu kazalika, yaya za a yi kuwa ba za a ce wannan riwaya shigar da ita aka yi ba? Wa hiya mukhalifatun lima rawahu thiqatu an al-imam Malik. Domin ita wannan riwaya da muke magana ta saba wa riwayar da amintattu mutanen kirki suka ruwaito daga Imam Malik, annal haqqa wahidin, cewa gaskiya abu ɗaya ce, la ya ta'addadu, ba ta karkasuwa, kama sabaka bayanuhu, kamar yadda bayani ya gabata jiya, ba mun karanta ba daga ɗan Qasim, daga Ashabu. To manyan almajiran Imam Malik sun ba da labarin cewa Imam Malik ya ce gaskiya abu ɗaya ce ba ta karkasuwa. Sai aka zo aka samu wani isnadi mai rauni daga wani mutum mai suna Miqdamu ɗan Dawud, wanda ba a san shi ba, ba shi da dangantaka da Imam Malik, can yake nesa da zamanin Imam Malik, kuma mutum mai rauni, ya zo ya ce Imam Malik ya ce duk wanda aka bi a wurin shi daidai ne. To aka zo kuma aka samu wannan riwaya wadda ba ta da ko isnadi a cikin wannan malami wanda yake rayuwa a cikin wannan zamanin, kuma ya zo ya ce ai gashi Imam Malik ya ce duk daidai ne ma. To dan me za a watsar da riwaya sahihiya daga Imam Malik, daga almajiransu da kowa ya san su, a karɓi maganar da ba ta da asali kawai don ta yi daidai da son zuciya? Abin da malam yake son ka fahimta kenan. Sai yake wa ala hadha kullu al-a'immati min as-sahabati wat tabi'ina wal a'immati al-arba'ati al-mujtahidina wa ghairihim. Yace akan wannan fassara da kaji Imam Malik yayi cewa gaskiya ƙwaya ɗaya ce, to haka dukkanin limamai suke tun daga kan sahabbai da tabi'ai da limaman fiqh guda huɗu ɗin nan waɗanda ke ƙoƙarin gyaran addini da ma waɗansunsu, dukkaninsu sun yarda akan cewa saɓani kuskure ne, ba rahama ba ce. Sa'an nan kuma babu yalwata dangane da saɓani, ba za a ce duk wanda ka bi kayi daidai ba, sai a ce a'a lallai gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ɗaya kuskure ɗaya kuma daidai. قال ابن عبد البر، ابن عبد البر babban malami ya ce a cikin juz'i na biyu shafi na 88 daga cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, ya ce walau kana sawabu fi wajhaini mutadafi'aini, da a ce gaskiya za ta iya tabbata ta fuskoki biyu masu karo da juna, ma khaffa as-salafu ba'dhum ba'dan, da magabata ba su kuskurantar da sashin su ba, fi ijtihadihim, game da ƙoƙarin su da suke yi, Wa qada'ihim, da kuma hukunce hukuncensu, wa fatwahum, da fatawoyinsu. Da a ce gaskiya duk inda, ma'ana duk inda magana ta zo wannan ma ta zo suna karo da junansu, a ce duk daidai ne, to da sahabbai ba su rinka cin gyaran junansu ba ko? Da duk wanda ya faɗa sai ce a to duk daidai ne tunda ko ya saba ba komai. Wan nazru ya aba an yakuna shay'u wa bidduhu sawaban kullahu. Malam Ibnu Abdul Barr ya ce ai a kyakkyawan nazari ma da dubi yana nuna cewa ba zai yiwu abu da shi da aka san shi duk gaba ɗaya su zama daidai ba. Jama'a, zai yiwu ka haɗa hancin wuta negative da positive ka haɗa su a wuri ɗaya kuma ka ce kada su spark, kar su fartsatsin wuta? Ba zai yiwu ba. Abu da kishiyar shi a haɗa shi a ce kuma duk daidai ne, ba zai yiwu ba. Walaqad ahsana man qala, malamin da ya rera wannan waƙa yake isbatu diddaini ma'an fi halin aqbah ma ya'ti min al mahali. Haɗa abubuwa biyu masu karo da juna a hali ɗaya, to munin da wannan abu zai zo ya fi muni fiye da ake in halin abin shi kaɗai ne. Kamar misalin da mai wuta negative da positive, yadda za ka haɗa ainihin, yadda za ka kama ainihin wannan positive ɗin ko kuma negative ɗin, wato yadda za ka kama ɗaya daga cikin su kai maka illa, to da za ka haɗa su ka rungume gaba ɗaya, illar kuma sai ta fi yadda hanci ɗaya zai maka. To haɗa abubuwa biyu masu karo a lokaci guda, ɓarnar da zai zo da shi ya fi ɓarnar da ainihin aka saba ya zo da ita ta hanya ɗaya. Jama'a mun fahimci wannan ko? To shine malam ya ce haƙiƙa wanda ya rera wannan waƙa ya kyautata shi. Ibn Abdul Barr ne ya kawo ta a cikin wancan littafi nashi. Har yau dai Al-Sheikh Al-Allamah Al-Albani bai gushe ba yana kawo ainihin wato irin shubuhohin da suke kawo wa mutane don kasu bi sunna, yana bi yana kwankwatse su da alƙalamin shi. Yace fa in qila, to da kuma za a ce idza sabata anna hadhihi riwayata batilatun anil Imam, to in ya zama ya tabbata kamar yadda ka faɗa cewa wannan magana da aka karɓo daga Imam Malik magana ce da take ɓatacciyar magana, bata tabbata ba cewa Imam Malik ya ce duk wanda aka ɗauka daidai ne. Falimaza abal Imamu alal Mansur an yajma'a an-nasa ala kitabihi al-Muwatta? To me ya hana Imamu Malik kenan ya ainihin wato yadda sarki Mansur ya ɗora mutane ya zama duk suna aiki da Muwatta, walam yujibhu ila zalika? Me ya hana Imam Malik bai ansa ba? Kun fahimci wannan tambaya? Ta iya ka ce to tunda an ce riwaya bata inganta ba, to wane dalili kenan ya hana ainihin wato Imamu Malik ya yadda a lazimta mutane aiki da Muwaɗɗa? Abin da ake nufi shine wannan sarki ne ya ce ala gafarta malam, ina roƙon izininka, zan ɗauki littafin ka a yaɗa shi a ce dole kowa ya saki duk abin da ya sani ya aiki da shi. Imam Malik ya ce ban yadda da haka ba. Mun fahimta? To a waccan riwaya mai rauni sai aka ce Imam Malik ya ce saboda mutane sun ainihin wato ba da fatawoyi mabambanta, to duk daidai ne. To tunda aka ce wannan magana bata tabbata daga Imam Malik ba, to wace takamaimiyar amsa ce Imam Malik ya bayar? الشيخ العلامة الألباني يتي فأقول شيء في دكي أحسن ما وقفت عليه من الروايات ما ذكره الحافظ ابن كثير في شرح اختصار علوم الحديث. Yace amsa mafi kyau wadda na sadu da ita daga cikin riwayoyi da suka inganta ita ce amsar da babban malami Ibnu Kafirin ya faɗi a cikin littafin shi Sharhu Ikhtisar Ulum al-Hadith. Muqaddima ta Ibnu Salah ai dama ana kiranta Ulum al-Hadith, to ita ce Ibnu Kafirin ya ɗauke ta ya rairaye ta ya kuma ƙara mata wani abu. Aka samu babban malami a Sheikh Ahmad Shakir ya zo ya mata sharhi. To shi Albani ya yi wa wannan ainihin sharhi na Ahmad Shakir akan Ikhtisar Ulumul Hadith ta'aliki kamar shekaru 40 da suka wuce. Sai aka samu wani babban almajirin shi Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari. Mun fahimta, Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari wanda suna can tare yanzu a can Amman, sai ya ɗauki wannan littafi da Ikhtisar Ulumul Hadith din da sharhin Ahmad Shakir din da ta'aliqin Albani din, sai ya haɗa gaba ɗaya, sai ta'aliki a kansu, sai aka buga, sai ya zama an buga shi a cikin mujalladi biyu. Maktabatul Ma'arif wadda ke Riyadh ita ta buga wannan littafi, ana siyar da shi ainihin a ƙasashen Saudi Arabia da sauransu. To shine ya ce gashi wannan magana ya ɗauko ta daga cikin shafi na 31, wato tsohon bugun kenan ya amfani da shi. Wa huwa anna al-imam Malik qala, abin da Imam Malik ya ce inna an-nasa qad jama'u, mutane sun tattara ilimi, sun tattara karatu, wa tala'u ala ashiya'a, mutane kuma sun leƙo wasu abubuwa lam nattali alaiha, waɗanda mu ba mu je mun leƙo su ba. To in ka tirsasa mutane kace sai sun yi aiki da iya abin da muka sani, baka cuce su ba dan Allah. To wannan ita ce kyakkyawar amsar da abin da ya inganta. Amma Imamu Malik bai ce a'a sahabbai sun yaryaɗa a garuruwa don haka duk wanda ka ɗauka ya yi. Wannan riwaya mun ji, wannan riwaya da aka ce duk wanda ka ɗauka ya yi riwaya ce batila. Wannan riwaya kuma da aka ce Imam Malik ya ce kowanne daidai ne a wurin shi riwaya ce za'ifa.
Ta zama me kenan? Ta zama munkara. Domin riwaya munkara ita ce mutum mai rauni ya ruwaito magana daga malami sai ya zama ya saba wa ɗaliban wannan malami mutanen kirki. To wancan Miqdamu ɗan Dawuda ya yi riwaya daga Imamu Maliki, shi mutum ne mai rauni. Ya saba wa ɗalibai guda biyu na Imam Malik waɗanda suke asiqatul asbati anil Imam Malik. Don haka fatakunu riwayatahu riwayatun munkara la tahillu an yuhtajja biha, bai halatta a hujja da ita ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan ita ce amsar da ya bayar cewa mutane sun tattara karatu sun yi inda ba mu yo ba, don haka ba za a tursasa mutane ba, wato a bar mutane wanda ya ga Muwaɗɗa ta miki ya ɗauka, wanda ya ga ba ta miki ba ya ajiye ya ɗauki abin da ya ga zai ɗauka. Don Allah ba a zauna lafiya ba. Amma ku ce shi kenan sai mutane sun yi aiki da risala, sai mutane sun wannan mutanen can kenan da can da ake zaune ba a yin karatu, sai ku tursasa mutane sai su ta bautawa Allah a ƙarƙashin qawaidi ma, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kansu. Amma wallahi yanzu mutane sun miƙe zunzurutu suna karatu, yanzu karatu ya wuce matsayin muktasar fa jama'a. Yanzu ana magana Qur'ani ne da Sahihul Bukhari, muktasar sai dai a ɗauke shi a yi nazarin shi dan a san yadda za a suranta matsaloli. Amma wallahi mutane sun ci gaba wajen karatu fiye da yadda kuke tsammani. Ba bacci mutane suka zauna su ne ba, mutane suna ta yawo suna koyon karatu, sun shiga ƙasashen duniya sun je suna koyon karatu. A je a tsage mutane akan irin tsarin da ake tafiya shekaru 60 da suka wuce. Ai kun cuci tsarin ilimi, kun cuci addinin musulunci. Wannan na daga abin da ya kawo addinin musulunci ci baya wallahi. Duk sauran ilmomi an ci gaba, an ƙara gaba, an ƙara gaba. Mu kuma mutane an damfara mutane a inda suke. Suka samu mutum shi kenan ya je gaban malami zai koyi addinin musulunci, madadin malami ya ce to ka siyo arba'una hadis ko ka siyo umdatul ahkam wannan ta hadisi, sai ya ce miki to ka siyo qawaidi. Ta gwamma a fara da wannan. To yaya za a yi maganar wani ta fara shiga zuciyar shi tun san da ya zo ɗalibtaka? Ya za a ya zama liman ba zai gabatar da maganar wani ba? Shi ma haka malamin shi ya koya mishi. Ana zuwa sai a ce to za ka siyo Qur'ani, za a fara koya maka daga Fatiha ko daga amma ko daga inda aka ga ya kamata. Sannan za a rinka koya maka umdatul ahkam, hadisai ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al-Hafiz al-Maqdisi ya ware su a ɗan ƙaramin littafi ya tattara haka kamar girman risala. Cikin Bukhari da Muslim kaɗai ya ɗibo waɗannan hadisai, sai a zo ana koya mutum ibada a cikin. Kai malami sai za ka ɗauna yi musu sharhi, in ka karanta musu hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana kaza a sallah, ya fahimci hadisin, ya fahimta, eh, to shi kenan sai a fitan miki da fa'idoji waɗanda zai fahimta a cikin hadisi. Amma a ce kwakwalwar shi ba za ta iya riƙe ba, ya za a kwakwalwar shi ta iya riƙe magana wani ba za ta iya riƙe ta Allah da Annabi ba? Ku gwada ku gani mana, ku gwada ku gani mana. Kuma kwakwalwar mutane ne yanzu irin na da ne? Mutane kuna jin balidai ne haka suke gasu nan kamar tumaki, ba su fuskanci inda aka dosa ba a cikin ilimi. Ku je ku sami yara irin 'yan shekara goma goma ku gani, ku fara karantar da su Bulugul Maram, ku ga in ba su fahimta ba. Ba a nuna mutane ba ne balle a ce sun kasa. Allah ya shiryar da mu. Wa zalika min tamami ilmihi wa insafihi. Al-Sheikh al-Allamah al-Albani ya ce kaga wannan na nuna maka cikakken ilimi da Imam Malik yake da shi da kuma adalci da yake da shi. Dan Allah yanzu kai ka rubuta littafi, mai anguwar anguwar ku ko sarkin garin ku ya ce to Allah gafarta malam, littafin ka zan sa duk wani littafi a soke shi, littafin ka kawai za a aiki da shi. Sai ka ji ai Allah ya saka da alheri, yalla bai, Allah ya saka da alheri, Allah ya yaukaka mulkin ka. Amma Imam Malik sai a bar mutane sun leko sun tattaro inda ba mu tattara ba, wanda ya ga zai aiki da Muwatta ya aiki da ita, wanda ya ga ba zai ba shi kenan. To shine Sheikh Al-Albani yake sara wa Imam Malik, yake wannan na nuna maka cikakken ilimi da tsoron Allah na Imam Malik da kuma adalci. Don in ba adalci ba babu yadda za a iya faɗin haka. Kama qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, kamar yadda shi kansa al-Imam Ibn Kathir da ya kawo wannan magana haka ya faɗi a cikin wannan littafi. Fa sabata anna al-khilafa sharrun kulluhu. Al-Shaykh al-Albani ya ce to daga nan ne zaka tabbatar da cewa saɓani baki ɗayan su sharri ne, walaysa rahama, ba rahama ba ne, walakin minhu ma yu'akhadhu alayhi al-insanu, sai dai daga cikin saɓani akwai wanda za a kama mutum akan shi, ka khilafil muta'assibati lil mazahib, kamar irin saɓanin da masu rataye wa mazhabobi suke yi. Wa minhu ma la yu'akhadhu alayhi, daga cikin saɓani kuma akwai wanda ba za a kama mutum akan shi ba, ka khilafis sahaba, kamar saɓani irin na sahabbai, wa man taba'ahum, da waɗanda suka biyo bayan su, min al-a'imma, daga cikin limamai. Mai risala ya ce haram, mai Izziya ya ce halal, mai ahlari ya ce makruhi, mai wannan ya ce kaza. To waɗannan ba za a kama su ba, domin saɓani ne da ya zama musu na abu na tilas, Ba saɓani ne irin namu na son zuciya ba yanzu. Ga gaskiya ƙiri da muzu kana ji ka ce ba za ka karɓi wannan gaskiya ba, a baka ka ci gaba akan abin da kake. Don haka su wannan ba su daga cikin waɗanda suke zargi, waɗanda ake zargi. Don haka kullum nake cewa ya kamata ka fahimta, duk sa'an da ka ji muna kausasa harshe akan masu taƙalidanci da mazhaba, mu ba da malaman fiqh muke ba, da waɗannan waɗanda suka taurare ɗin suka ƙi karɓar gaskiya ga ta ta bayyana gare su, da su ne muke. In kana da irin sa anguwarku to da shi muke, in shi limamin ku ne to da shi muke. Mun fahimci wannan da kyau, amma ba da Imamu Malik muke ba. Imam Malik bai taurarewa gaskiya. Ba da malam mai risala muke ba, mai risala bai taurarewa gaskiya. Duk sa'an da suka yi magana da za su ga gaskiya, daga baya za su da su bi gaskiyar, dan mun ji misalin haka ko? To amma mu yanzu kamar yadda na buga mana misalai jiya, mutum iri da muzu ya ji cewa maganar da ya faɗa ta son zuciya ce, ba dalili, Allah ya ce ko annabi ya ce, sai ya kawo mishi Allah ya ce annabi ya ce, sai ya ce to wai za sai ya ce za a tirsasa shi ne ya bi wani ra'ayi. Wannan ba ra'ayi sunan shi ba, shari'a kenan. Kuma Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, shari'a muka dora ka akai sai ka bi, ba ra'ayi ba ne. Dan mun yi magana da kai ka ce kaza na ce kaza, sai ya zama maganar ka tana da dalili, Allah ya ce annabi ya ce, sai na karkata na bi wannan magana. Ba fa kai na bi ba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, kai kanka magana ta fi ƙarfin ka, ni ma ta fi ƙarfi na, wannan sunanta shari'a, da ni da kai dole sai mu bi ta kawai, ba wanda ya isa ya taurare mata. To in na bi ta ba fa alfahari za ka yi, ai mun taɓa magana da kai, na yi nasara a kanka sai da ka da ka bi ni ba, ai ba kai na bi ba, ni Allah na bi, ni manzon Allah na bi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To abin da ake son mutane su fahimta kenan. Don haka ash-Shaykhul Allamatul Albani ya addu'a ya ce hasharana Allahu fi zumratihim, Allah ya tashe mu cikin tawagar sahabbai da tabi'ai da waɗannan manyan malamai ranar gobe kiyama. Wa waffiqna littiba'ihim, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu mu zan muna bin tafarkin su. Fa zahara anna ikhtilaf as-sahaba, to daga nan ne zaka gane cewa sabanin da sahabbai suka yi huwa ghairu ikhtilafil muqallida, to ba irin sabanin masu takalidanci ba ne. Wa khulafatuhu, a takaitan takaitawa dai shi saɓani irin na sahabbai, anna sahabata ikhtalafu ittiraran, su sun yi saɓani ne abu ya zama musu tilas ne, na ɗabi'a ne abu ya faru. Walakinnahum kanu yunkiruna al-ikhtilafa, tare da sun yi sabanin fa amma suna nan suna ainihin kyamar wannan saɓani. Wa yafirruna minhu, kuma suna gudu ainihin daga wannan saɓani iya yadda za su iya, duk iya yadda za su kokarta su ga cewa sun gudu ainihin daga wannan saɓani, suna iyakar ƙoƙarin su akan haka. Don ai mun ji misalin jiya haka ko, Sayyidina Umar har yana cewa daga yau duk wanda ya ji ya sake yin saɓani akan wannan matsala da ya musu sulhu sai yayi mishi kaza, yayi mishi kaza. Kuma manyan malamai ne suka yi saɓani cikin sahabbai, ya ce ku da ake duban maganar ku da za a ɗauki maganar ku, in ku kuka yi saɓani ba dole ƴan baya su yi saɓani ba. Ashe kaga sabanin in ya faru gare su na dole ne, amma duk da haka suna yi suna taka tsantsan suna kyamashi. Wa yafirruna minhu ma wajadu ila zalika sabila, kuma suna gudu daga sabanin matuƙar sun samu hanyar da za su yi su gudun mishi. Wa ammal muqallidatu, amma su masu ratayewa da mazhabi, fa ma'a imkanihim al-khulasa minhu, tare da cewa za su iya kuɓuta daga wannan saɓani, walau fi kismin kabirin minhu, ko da ta wani ɓangare ne mai girma daga sabanin za su iya kauce mishi. Fala yattafiquna, to ba za su yadda kai ya haɗu ba, ba za su ba da haɗin kai a tafi tare ba, wala yas'auna ilaihi, ba ma za su yi ƙoƙarin a tafi tare kai ya haɗu akan bin sunna ba, bal yuqirrunahu, sai dai ma kaji suna tabbatar da saɓani din. Don haka sai ce fashattana idan baina likhtilafaini, akwai tazara mai nisa tsakanin saɓani irin na sahabbai da irin na waɗannan masu taurarewa a yanzu. Akwai tazara. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Zalika huwa al-farq min jihati sababi, wannan shine ainihin bambancin saɓani irin na yanzu da kuma ainihin irin na sahabbai ta dangane da yadda yake sabbabuwa. Dama ya ce me yiwuwa ka ce to yanzu kai da ka ce saɓani ba daidai ba ne a addini, to yanzu saɓanin da ake yi a yanzu da saɓanin da sahabbai suke ko akwai bambanci? Shine malam ya ce akwai bambanci. Ta yaya za mu gane akwai bambanci? Ya ce wannan ainihin bambanci zai bayyana ne ta hanyoyin gane abu biyu. Na farko ka gane sababi, me ya sabbaba wannan saɓani, to ka ji suna su tilas yake sabbaba musu. Na yanzu kuma son zuciya ne yake sanya wa mutane. To abu na biyu kuma yadda yake ka gane shi ne ka gane tasirin shi, wanne irin mugun tasiri wannan ainihin saɓani nasu yake yi. Akwai wani tasiri da wannan ainihin saɓani yake yi nasu su sahabbai? In yana yi wane iri ne?
In baya yi, to mu yanzu da ake saɓani akwai ta'asirin da yake yi? To shine yanzu amsar da zai baka. Sai ya ce wa ammal farqu min jihatil asari, amma dangane da bambanci tsakanin saɓani irin na zamanin yanzu da irin na zamanin sahabbai, to bambanci ta wajen tasirin shi kuwa fa huwa wadihun, wannan abu ne wanda yake qarara. Wa zalika, yadda bayanin yake kuwa, anna sahabata radiyallahu anhum, sahabbai Allah ya ƙara musu yarda, ma ikhtilafihim al ma'ruf fil furu', tare da saɓanin su wanda ainihin sananne ne a wajen furu'a, dan su dangane da matsala aqida ba su da saɓani akai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Duk saɓanin su yana faruwa ne ta ɓangaren furu'a ko kuma ta ɓangaren harkokin siyasa na yau da kullum, amma ba wai dangane da aqida ba. To dan haka sai ce tare da cewa suna da saɓani wajen furu'a, kanu muhafizina ashaddal muhafazati ala mazharil wahada, sun kasance suna matuƙar kula, iyakar kula dan su ga cewa sun bayyana haɗin kai. Duk yadda za a yi ba su son su yadda ainihin a gane cewa akwai rabuwa a tsakaninsu. Inda za ka gane haka, lokacin da wannan fitina ta taso musu, gashi suna wannan faɗa ainihin tsakanin 'yan wannan tawaga da 'yan wannan tawaga, amma in aka kashe mutum ɗaya daga ciki sai kowa ya tsaye da takobin shi, sai a tsaya a je a yi wannan mutum ainihin wanka, a zo ainihin a yi mishi sallah, a bi bayan liman guda ɗaya, a je makabarta ɗaya a rufe shi, a yi mishi addu'a Allah ya ji kanshi. Kuma tare suka yi faɗan, garin faɗan suka kashe shi. To yanzu kaga ya tasiri kenan irin namu. To yanzu akan mustahabbi da makaruhi sai ka ce wannan kafiri ne, kada a bi shi sallah, kada a ci yankan shi. Malam ya ce ba'idina kullal bu'di amma yufarriqul kalima, su sahabbai ɗin nan sun kasance ba'idina, masu nisantuwa ne, kullal bu'di, duk neman nisantuwa, amma yufarriqul kalima, daga duk abin da zai raba kansu, to suna ƙoƙarin nisa daga wannan abu. An fahimci wannan da kyau ko? Wa yusaddiqu sufuf, duk abin da zai tsaga sahunsu to suna ƙoƙarin nisa daga gare shi. Faqad kana fihim masalan man yara mashru'iyyatal jahri bil basmala. Misali daga cikin sahabbai akwai wanda yake ganin shari'a ce mutum in ya zo karatu a sallar da ake bayyana karatu yayi bismillah a bayyane, ma'ana yayi Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin a karatun Fatiha. Daga cikin su akwai waɗanda suke ganin haka. Wa man yara adama mashru'iyyatihi, akwai kuma wanda yake ganin yin haka ba shari'a ba ne, sai dai ka yi ta a ɓoye. Wa kana fihim man yara istihbaba raf'il yadaini, daga cikin sahabbai akwai wanda yake ganin mustahabbi ne a ɗaga hannu a sallah a ko ina. Wa man la yarahu, akwai wanda yake ganin yin haka ba mustahabbi ba ne. Wa fihim man yara naqd alwudu'i bi masil mar'ati, daga cikin sahabbai akwai wanda yake ganin da zaran ka taba mace alwalarka ta warware. Wa man la yarahu, akwai wanda yake ganin ko ka taba mace alwalarka bata warware ba. Wa ma'a zalika, amma tare da haka, faqad kanu yusalluna jami'an wara'a imamin wahidin, sun kasance suna sallah baki ɗayansu a bayan limami guda ɗaya. Wala yastankifu ahadun minhum an salati wara al-imami li khilafin mazhabiyyin, babu wani daga cikinsu da yake kyamar ya ainihin yi sallah a bayan wani liman saboda sabanin mazhabi. Jama'a mun fahimci wannan ko? Cikin sahabbai akwai wanda yake ganin cewa shari'ar musulunci ta shar'anta ya bayyana ainihin basmala, yana da fahimta haka. Wani kuma yana ganin shari'a bata bayyana ba. To yanzu wannan matsalar da aka yi saɓani sai a fara tattauna ta a nan aiko, menene hakikanin abin da yake daidai? Wani na ganin cewa a bayyana basmala shine daidai, wani yana ganin cewa ainihin a ɓoye basmala kada a yi ta a bayyana shine daidai. To waɗannan matsalolin nasu dukkaninsu akwai hadisai akan haka waɗanda ainihin aka danganta su ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma a takaicen takaitawa ba sai an tsawaita magana ba, waɗanda hadisan da ke cewa a yi basmala a ɓoye su ne suka inganta. Hadisan da ke magana akan basmala a bayyane ba su inganta ba, wasunsu munkarai ne, wasunsu kuma ainihin shazzi ne, ma'ana ba su inganta ba, ko dai zama akwai nakara ko akwai shuzuzi a ciki. Don haka bayyana ainihin basmala a karatu a sallar da ake bayyana karatu to ba shari'ar musulunci ba ce. Kaga sahabban da suka faɗi cewa ba za a bayyana ba sun dace, waɗanda suka ce za a bayyana ba su dace ba. Saboda mai? Saboda an samu sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama tabbatacciya. In kana son ƙarin bayani akan haka, ka je ka ɗauki littafin Nasbur Raya ta Alhafizu Zaila'i mujalladi na farko, da kuma littafin ainihin Irwa'ul Ghalili mujalladi na biyu, da littafin Tamamul Minna. A takaicen takaita kenan, kuma za mu zo nan gaba za mu samu ƙarin bayani akan haka.
Dangane da ɗaga hannu kuma, akwai sahabban da suke ganin aka ɗaga hannu a kabbarar farko to ba za a sake ɗagawa ba. Akwai sahabban da suke ganin za a ɗaga hannu a ko ina a cikin sallah. To wannan magana ita ce daidai, cewa za a ɗaga hannu a ko ina a cikin sallah, dan bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ainihin ɗaga hannu ɗin a sallah sau ɗaya ba ne, kamar yadda Malikiya suke yi wasu daga cikin su, kamar yadda ainihin Ahnaf suke yi. A abin da yake shari'ar musulunci shine mafi karanci a sallar ka ɗaga hannu a wuri huɗu: wajen kabbara harama, wajen lokacin yin ruku'u, wajen ɗagowa daga ruku'u, wajen tasowa tahiya. To mafi karanci kenan. Mafi yawanci kuma fi kulli khafdhin wa rafa, a duk inda zaka sunkuya, duk inda zaka ɗaga, sujuda ce, ɗagowa daga sujuda, duk wannan shari'a ta tabbatar da haka. Akwai wannan ainihin hadisi ƙarara yana nan cikin Sunan Abi Dauda. Dan haka hadisin Abdullahi dan Umar da ya zo cikin Bukhari da Muslim da sauran littafai cewa Annabi baya ɗagawa a tsakanin sujuda biyu, wannan hadisi gaskiya ne. To amma Ibnu Umar ya faɗi abin da ya gani ne, don haka kowa zai faɗi ainihin abin da ya gani. Wani sahabi kuma ya ce ya ga Annabi na ɗaga a ko'ina. Don haka sai malaman ilimin usulul fiqh suka ce man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya san wani ilimi da wani bai sani ba, to wanda ya sani ɗin nan sai ya zama hujja akan wanda bai sani ba. Ma'ana shi kanshi daga baya Ibnu Umar, kamar yadda al-Imam al-Humaydi ya rawaito a cikin al-Musnad da al-Imam Ibnu Hazm a cikin al-Muhalla, daga baya an same shi an ce ala gafata malam, kana cewa Annabi baya daga hannu a tsakanin sujuda guda biyu, mu mun gani da idan mu fa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Da ya ji sahabbai sun bashi labari sai ya ce alhamdulillah. Sai ya zan shi kanshi in ya zo yana sallah yana ainihin ɗagawa har a tsakanin sujuda guda biyu. To amma wancan hadisi ya riga ya karantar da shi, ya shiga duniya, don haka aka zo ga riwayar shi. Amma waɗannan littafai guda biyu da na faɗi, al-Musnad na al-Imam al-Humaidi, malamin Bukhari ne, yana da littafi al-Musnad mujalladi 2, da akwai kuma littafin al-Muhalla ta Ibn Hazm, tana da mujalladi 8 juz'i 11. To a mujalladi na biyu din an ruwaito da isnadi sahihi an yi wa Ibn Umar gyara, dan haka shi kanshi sai zo yana ɗagawa. Har ma aka ce yana zaune gefe guda ya ga kai kana sallah baka ɗaga hannayenka a tsakanin sujuda, sai ya ɗebi tsakuwa sai ya jefe ka haka, sai ka wayoyo sai ya nuna maka dan me baka ɗaga hannu a tsakanin sujuda guda biyu. Tun da dama inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Tunda an ce mu mu'mine ne, mun yadda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, to me ya rage mana? Kaza ya tabbata daga Annabi, shikenan mun ba da kai. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan a takaicen takaitawa kenan. Don haka ɗaga ba wai kamar yadda aka saba a ɗaga sau ɗaya ba, saboda wai hadisi da aka ruwaito cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dauda cewa Ibnu Mas'udin ya ce ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu sau ɗaya da ya fara sallah, walam ya'ud, bai sake ɗagawa ba. Wannan hadisi da'ifi ne ƙwarai da gaske, bai halatta ka aiki da shi ba. Dan haka al-Imam al-Bukhari yana da littafi wanda ya sa mishi Juz'u Raf'il Yadaini. Juz'u Raf'il Yadaini yana magana ne dangane da ɗaga hannaye a sallah. Nan gaba zaka ga Sheikhul Albani yana kawo shi yana bayani akai. In mun zo wannan wuri za mu tsaya mu tattake matsalar, domin wannan matsala ce da aka samu fitina a kanta a zamun nan da. Domin a zamun nan da akwai masallatan da in ka shiga a wasu ƙasashe aka ga kana ɗaga hannayenka a wani wuri sai su kore ka, su ce sai su maka shedi, kar ka sake zuwa masallacin nan. Allah ya kiyaye. Kamar yadda zaka zo ka ji haka abubuwa suke, wasu abubuwan fitintunu. Wallahi wannan da'awa da ta zo duniyar salafiya, wannan da'awa ita ta maganin wasu abubuwan da dama. Wani abin ana son a bayyana amma salafiya sun yi yawa ba zai bayyanu ba. Kana faɗe yanzu za su yi ca akan kaske, a ina dalili? Babu dalili, to kai shiru. Wa amma al-muqalliduna, ash-shaykh al-Albani ya ce amma su masu taqalidanci, masu ratayuwa da mazhaba, fa ikhtilafuhum ala an-naqid min zalika tamaman. Su saɓani irin nasu to akasi irin wancan saɓani ne na ainihin wato sahabbai, cikakken akasi kuwa, wato ya saɓa wa saɓani irin na sahabbai. Tsakanin saɓani irin na waɗannan da irin na sahabbai akwai tazara tazara mai nisa, akwai cikakken bambanci. Faqad kana min asarihi, yana daga cikin mugun tasiri da saɓanin waɗannan masu bin mazhabi da aka samu, an tafarraqal muslimuna, yadda aka samu musulmi sun yi saɓani fi a'azami rukunin ba'da shahadatayn. Musulmi saboda saɓani sai da ya kai sun yi saɓani game da rukuni mafi girma bayan kalmar shahada ainihin guda biyu, bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama sai sallah. To saboda saɓani da ya kai matuƙa sai da aka yi saɓani game da sallah. Ala wa huwa sala, ya ce ita ce sallah. Fahum ya abauna an yusallu jami'an wara'a imamin wahidin, Har zaka gani su suna kin yin sallah gaba ɗayansu a bayan liman guda ɗaya, bi hujjatu, wai saboda hujjar anna salatal imami batila, cewa wai sallar wannan liman ɓatacciyar sallah ce, au makaruha, ko kuma wannan sallah da yake yi makaruhiya ce, alal aqalli, ga hukunci mafi karanci, bin nisba ila al mukhalif lahu fi madhhabihi, in an danganta shi ga wanda ainihin wato ya saba mishi a mazhabin shi. Ba wai a wurin mu salafiya ne muka ce wannan sallar shi ta ɓaci ba, a'a, wannan dan mazhaba sai ce wannan ba zai bi shi sallah ba saboda sallar shi ta ɓaci, don shi a cikin mazhabar shi to sallah ta ɓaci. Wannan ya ce ba zai bi wannan sallah ba saboda a cikin mazhabar shi wannan yana yin wani abu wanda yake makaruhi. Misalin waccan matsalar da ita ta rage ba mu tattauna ba, shafar mace. Shafar mace dangane da ainihin wato abin nan cewa shafar mace yana karya alwala, malamai suka yi saɓani zuwa mazhabobi kamar haka. Wasu kai tsaye suka ce da zaran ka shafi mace alwalarka ta ɓaci. Wasu suka ce da zarar ka shafi mace alwalarka ba ta ɓaci ba. Wasu suka ce in ka shafi mace da nufin jin daɗi, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, alwala ta karye. In ka shafi mace ba da nufin jin daɗi ba sai ya zama ka ji daɗi, alwala ta karye. In ka shafi mace ba da nufin jin daɗi ba kuma baka ji daɗi ba, alwala ba ta karye ba. To a ƙashin gaskiya, a takaicen takaitawa, duk cikin waɗannan maganganu abin da ke daidai shine in ka shafi mace da nufin jin daɗi ko ba da nufin jin daɗi ba, alwalarka ba ta karye ba. Wannan shine hukunci wanda ya zo a cikin shari'a da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita, domin gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ainihin sallah, ga matar shi Aisha tana kwance a gaban shi, ta mimmiƙe kafa kamar yadda gawa ke kwanciya gaban liman. In ya zo yin ainihin sujuda sai ya kama kafafuwanta ya tunkuɗa, sannan sai ya samu fili sai ya sujuda. Da ya ɗaga sai ta mayar, haka har ya idar da sallar, sallar shi bata ɓaci ba. Da suka tashi yin ta'awili, waɗanda za su yi ta'awili sai suka ce ai ta sanya ainihin safa ne doguwa ta naɗe cinyarta. Sai aka ce ina dalili? In ka ƙara hukunci akan abin da yake zahiri, lallai sai ka kawo dalili. Wane ne zai zo kwanciya ya nannaɗe jikin shi da safa duka? To kawai dan dai mazhaba ku ta zauna lafiya sai ku yi ƙarya. Ɗaya kenan. Sannan gashi hadisi sahihi cikin ainihin Sunan Tirmidhi da sauran littafai da isnadi sahihi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato Urwatu ya tambayi Aisha ya ce, gwaggo, wai an ce wai Annabi in yi alwala zai fita sai kan yi kiss da wata daga cikin matan shi, yakan sumbance ta. Sai ta ce ƙwarai da gaske. Sai shi wannan ɗa sai ya ce halama ke ce gwaggo? Sai ta kyalkyale da dariya, sai ta rufe ido, wato ita ɗin ce kenan. To ga Annabi ya yi alwala zai fita sallah ya yi kiss da matar shi. To kiss ana yi ne don sha'awa ko kuwa don magani ake yin shi? Likitanci ne ko kuwa sha'awa ake? Duk wanda ya kiss da matar shi me kenan? Sha'awa kenan. To kuma sallah zai fita. To sai su ce ai khususiya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aina dalil ala ikhtisasihi? Duk abin da kace khususiya ce sai ka kawo dalili. In ba haka ba kai ma kanka da kake musuluncin sai a ce khususiya ce banda baka fata. To sai ka ce ina dalili, sai a ce kai ma ina dalili. A ba dalili cewa sai jafata kawai zai musulunci, sai a ce to ba dalili, kai ma can ka bar mutane kawai. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah, yana saba da jikar shi a dokin wuyan shi, yana sallah da ita Umamatu. In ya zo ruku'u da dagowa daga ruku'u har ya tafi sujuda tana wuyan shi. In ya tashi ainihin zai ƙofa goshin shi a ƙasa, sai kama ta, sai sauke ta ya aje ta. Idan ya idar da ainihin wannan sujuda zai dago, sai sake ɗaukan ta, sai ya ɗora ta. Sai suka ce to ai jika shi ce kuma. To jika shi, to kuma Aisha fa ta taɓa kunnen shi ce? Ai matar shi ce ko? Sai yasa babu wani dalili da ya tabbatar da cewa wai an shafa da jin daɗi, ba a shafa da jin daɗi ba, an shafa da nufin jin daɗi, ba a ji daɗi ba. Duk wannan kuskure ne. Abin da ke daidai shine shafar mace ko da jin daɗi ko babu jin daɗi alwalaka ba ta kare ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma ka tafi ka je ka karanta littafin Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid ta Abul Walid Ibn Rushd al-Maliki, babban malami ne cikin Malikiya, yana da littafi babba wanda yake fiqhul muqaran, yana gwama masabobi ne, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan, sannan ya tabbatar da abin da ke daidai. Ka je karanta da sauran littafai irin su Subulus Salam, irin su Nailul Awtar, irin su Fathul Bari da makamantansu. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To kamar wannan matsalar, sai wannan ya ce ni ba zan bi ka sallah ba saboda kai a mazhabarka kana ganin cewa in an taɓa mace alwala ba ta karye ba. To ni a wurin mazhabata ko da an taɓa mace to alwala ta karye misali. To tun da haka ne kaga kai baka da sallah kenan, domin kai ko ka taɓa mace ba za ka sake alwala ba, alwala ka ta karye. Wanda ya yi sallah babu alwala kuwa to shikenan sai a ce hukuncin shi bai daidai ba ko? To dan haka yaya za a yi a bi ka sallah tunda kai baka da sallah? Sai ce ba zai bi ka sallah ba.
Amma su sahabbai tare da cewa wannan yana ganin kaza, wannan yana ganin kaza, duk da haka sai ya ce amma sai ya bi shi sallah. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To shine ainihin Ash-Shaykh Al-Albani ya ce faqad sami'na zalika, mu mun ji haka da kunnuwan mu, wa ra'aynahu, kuma mun gani da idanuwan mu, kama ra'ahu ghairuna, kamar yadda an samu wasu ma sun gani ban da mu. Gashi a ƙasa sai ya ce raji'il fasl samin, ka koma ka duba fasali na 8 min kitabi ma la yajuzu fihi al-khilaf, daga cikin littafin da ke da wannan sunan abubuwan da ba su halatta a yi saɓani a cikin su ba, shafi na 65 zuwa shafi na 72, tajidu amsilatan amsilatan adida mimma asharna ilaihi. Mala ya ce zaka samu misalai da yawa daga cikin abubuwan da muka yi nuni zuwa gare su. Waqa'at ba'daha min ba'd ulama al-azhar, ya ce wasu abubuwan ma malaman azhar ne aka samu suka kirkiro waɗannan fitintunun. Saɓani ne sai in suka yi kuma sai su ce bai halatta abu wannan sallah ba. Malaman azhar, azhar wadda ke ƙasar Masar jami'a ce ta farko a duniya, to wannan daga cikin wasu malaman ma sun afka cikin wannan. Albani ya ce ka je ka duba ka gani. To irin waɗannan littafai da Sheikhul Albani ko kuma wani malami zaka je ne maka hujja da su, abin da ake son a nuna maka ba sai ran da aka tashi tafiya ake fafe gora ba, ba sai ran da kaji an kamo sunan littafi za a yi hujja da shi lokacin nan zaka ce zaka tafi fafutukar neman shi ba. A'a, wato duk inda ka samu kuɗi sai ka je ka sayi littafi kuma sai ka zauna ka karance shi daga farkon shi har ƙarshen shi. To da haka ne kake tara karatun ai har ka zo kana magana kana hujja a cikin ilimi. Amma ka ce sai ran da ka ji an kafa hujja wai sannan zaka tafi fafutukar neman littafi, ina za ka same shi? Ƙasashen mu ba a damu da kawo littafai waɗanda ainihin ake binciken ilimi da su ba. Dan haka kawai da ka samu kuɗi kana ganin wannan littafi, eh wannan baka da shi a ɗakin ka, to kawai sai ka siya. In yaso in ka je gida ka ji me yake karantarwa, ina ya dosa, to ka tasa bincike a gaba kenan. Ala haddi qawli sha'ir, idza kunta fi shay'in fa kunt fihi. Duk abin da kake to ka zage kai da gaske. Amma sai littattafan da kaji kullum ana yawan faɗan su su zaka tattara, to yaushe zaka samu ilimi? Shi wanda yake faɗa maka da a ce haka yadda bai karanto su ya gane haka ba, shi ma kawai zuwa zai kwaso ya zo ya ta karanta, daga haka har ya gane kaza, ya tace kaza, ya fitar da kaza, ya gane kaza. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Tsarin da ake bi kenan na ilimi. To gashi sai mu ci gaba, sai ya ce kaifa la wa qad nassat kutubu ba'd al madahib al mashhurati al yawma ala al karahati aw al butlan. Yace to yaya ma za a yi yan mazhaba ba za su ki bin junan su sallah ba, bayan an samu wasu littattafai shahararru na mazhaba a yau sun nuna cewa makaruhi ne mai wannan mazhaba ya bi mai wannan, ko mai wannan mazhaba in ya bi wannan mazhaba sallah ta ɓaci. To amma mu asiri ya rufu a nan, mu babu wannan fatawar a malikiya, domin tun daga Izziya in ka duba ko muktasar sai suka ce babu laifi ba malike ya bi ba shafi'e sallah ko ba hanafe. Sun fi buga misali ma da ba hanafe. Me yasa mai muktasar ko mai Izziya suka buga misali da ba hanafe? Saboda a cikin malikiya karatun fatiha farilla ne a kowace raka'a, to wannan magana ita ce daidai. Amma a cikin Hanafiya da wata ɓangare na mazhabin malikiya suka ce karatun fatiha ba farilla ba ne a dukkanin raka'o'in sallah, sai dai in kai karatun fatiha a mafi yawancin raka'o'in sallah to sallar ka ta yi, sauran raka'o'in kuma za ka iya cike su da zikiri da salati ko addu'a. Misali sallah azhar in dai ka karanta fatiha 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 misali da sura a raka'o'i biyun farko ko raka'o'i uku, to raka'a ta ƙarshe ɗin nan ka tashi kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. To kaga tunda Hanafiya ba su ganin wajabcin abin da malikiya suke ganin wajabcin shi a sallah, to da a irin wannan bankaurar da waɗannan suke sai su ce kada a bi sallah kenan. To sai Allah ya suturta mu fuqaha malikiyan mu sai suka ce a'a duk da haka ba a bi sallah. Ai mai muktasar ya faɗi wannan maganar, mai Izziya ma ya faɗi, tan kaje kai nazari zaka samu waɗannan karatuttukan a ciki. To amma wasu mazhabobi billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar yadda zaka zo ka ji yadda ka san annabi da kafiri haka abin yake. Wani baya bin wani sallah, bai halatta ya karɓi auren wani ba. Kai zaka zo ka ji ka tobara mata kai ka tobara, sai da aka fita wajen musulunci tukuna aka je aka yi kiyasi sannan aka samu halattar da auren wasu ƴan mazhaba. To shine sai ya ce wa kana min natijati zalika an tajida arba'ata mahariba fil masjid al jami. Sakamakon wannan ainihin wato mummunan saɓani sai ka samu ainihin lungun liman guda huɗu a masallacin juma'a guda ɗaya a wasu ƙasashe kamar ƙasashen Sham, irin waɗannan lunguna na liman sai ka samu wannan da nasu, wannan da nasu. Nan an sa limamin malikiya, nan limamin Hanafiya, nan limamin Hanabila, nan kuma limamin ainihin abin nan shafi'iyya. An fahimci wannan da kyau ko? Yusalli fiha a'immatun arba'a, limamai huɗu suna ainihin sallah a ciki na kowace mazhaba, muta'aqibaini muta'aqibina, suna biye da junansu, ma'ana in waɗannan sun yi waɗannan suna waje sai su bari, su kuma waɗannan suka shigo.
Cikin lungun limamin Malikiya ma ba Shafi'i ba zai shiga ba, sai ya shiga ga nasu can. Kowa da nasu, lakum dinukum waliya dini. Wata jidu unasan yantaziruna imamahum, sai ka samu wasu mutane suna waje suna sauraron limamin su. Bainama al-imam al-akhar qa'imun yusalli, ga wani limamin can a cikin masallacin Juma'a yana sallar Juma'a, su kuma waɗannan Shafi'awa suna waje, Malikawa su fito tukuna. Malikawa in sun shiga, Hanafawa suna jira, Hanafawa in sun shiga, Hanabilawa kuma suna nan waje suna jira. Haka kowa ba zai bi kowa ba, kowa ya taurare. Mai yiwa kai ka ce to ina wannan abun yake yanzu? Allah ya rufe asiri, ƙasashen mu babu wannan abun. Amma ka tafi ƙasashen Sham ko ƙasashen Masar, ka je ka ga inda mazhaba take zama, kowa addinin gaban shi yake kamawa. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma waɗannan abubuwan hatta a waɗannan ƙasashen ma fa yanzu sun yi sauƙi kamar yadda na faɗi ɗazu, saboda da'awa da salafiya suke ta yaɗawa, mutane kansu yana ta wayewa, saboda mutane gaskiya suke so. To garin neman gaskiyan ne sai suka yi ta Salman Farisi, garin neman gaskiya Salman Farisi sai ya faɗa hannun Kiristoci. To amma da yake gaskiya yake nema, Allah ba zai ƙyale shi ya tafi a ɓata ba, sai da Allah ya tabbatar da shi ya dawo ya bi addinin musulunci da ma'aiki ya zo da shi. Har manzon Allah ya bashi digirin girmamawa, ya ce Salmanu minna Ahlul Baiti, Salmanu ɗaya ne daga cikin mu, Salmanu ya zama ɗan cikin gida, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk sanda zaka yi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, to Salmanu min ali Muhammadin bi nassi Muhammadin wa fassihi. Annabi Muhammad da kanshi ya ce Salman ya zama ɗan cikin gida. Amma har kiristanci sai da ya bi, babu irin gwagwar har bauta sai da ya shiga, kuma ɗan sarki ne. Amma saboda neman gaskiya, to haka yanzu duk inda kuka kale kuna neman gaskiya, sai ga a buga nan, a gangara nan, sai ka ga ana nan, sai ga Allah ya ɗora mutane akan gaskiya. Bal laqad wasala al-khilaf ila ma huwa ashadd min zalika inda ba'd al-muqallidina. Malam ya ce kai sabanin ma fa ya kai matuƙar tsanani fiye da haka ma a wurin wasu masu takalidancin. Misaluhu man istizwaji bainal hanafi wa shafi'i. Misali akwai waɗanda suka ce bai halatta ainihin ba hanafi namiji ya auri ba shafi'iya mace ba. To su kuma menene asalin abin da ya saka su a wannan rikicin? Saboda su kuma a tsakanin mazhabarsu akwai wata matsala dangane da imani, dangane da aƙida. Wannan ya ce bai halatta ka ce ni mumini ne insha Allahu ba, kakai to gaciya, sai dai ka ce ni mumini ne kai tsaye. To Hanafiya kenan. Shafi'iya kuma suka ce duk wanda ya ce shi mumini ne to kafiri ne. Shine har suka kaga hadisin da kuma kuke ta wa'azi da shi, man qala ana mu'minun fa huwa kafirun wa man qala ana alimun fa huwa jahilun. Duk wannan da ku kuke wa Hanafawa. Mun fahimci wannan ba hadisi ba ne. Eh, zagin kabilanci ne kawai yake tashi, kamar yadda Bayarabe da Bahaushe ake bugawa, kamar yadda Banufe da Bakatsine ake bugawa, kamar yadda Bahaushe da kaza kaza, shine kawai wannan matsala ce ta kabilanci tsakanin mazhabi kawai, amma asali ba hadisi ba ne. To shine sai waɗannan suka ce to duk wanda ya ce shi mumini ne insha Allahu, to wato yana ma shakka kenan, to don haka kafiri ne. To tunda kuwa kafiri ne, to bai halatta kai ba hanafi kana musulmi ka je ka auri wanda yake ba shafi'iya, in ta ce ni mumina ce sai ta ce insha Allahu, to ita kafira ce. Domin babu aure tsakanin ainihin musulmi namiji da wadda take ainihin kafira ba ta da addini daga sama, to ita wannan ba shafi'a kafira ce. To tun da kafira ce bai halatta ka aure ta ba. To kamar yadda zaka zo ka ji, sai da aka samu wani babban malamin su ya zo yayi ijtihadi, sai ce to tun da ya halatta musulmi ya auri kirista mace, to ayi kiyasi akan kirista mace ka auri waccan ba shafi'iya. Kun ji cikin musulunci duk ba a samu fatawa ba, sai da aka koma waje tukuna aka yi kiyasi, sannan aka da cikin gida, sannan aure ya halatta. ثم صدرت فتوى من بعض المشهورين عند الحنفية. To ana nan a wannan hali wannan fatawa ta yi zafi, sai ainihin aka samu wasu daga cikin mashahurai sanannu daga cikin mazhabin Hanafiya, wa huwa al-mulaqab bi mufti saqilaini. Wani babban malami ne ba Hanafi, ana mishi fatawa da cewa ainihin mufti saqilaini, mai ba da fatawar aljanu da mutane. Wane mutum? Babban malami ne na fiqhu. Fa ajaza tazawwuj al-hanafi bi shafi'iyya, shi sai ya ce yana ganin ya halatta ba Hanafi ya auri da Shafi'a. Wa allala zalika bi qawlihi, ya kawo dalili cewa tanzilan laha manzilata ahlil kitabi.
Idan ba Hanafi ya auri ba Shafi'iya, sai ya aure ta akan yayi kiyasin an aje ta kamar Kirista ce ya aura ko ba Yahudiya, tunda Allah ya hana, to ayi kiyasi akan haka. Ash-Shaykh Al-Allamah Al-Albani ya ce ka duba littafin Al-Bahr Ar-Ra'iq, daga nan ya ciro wannan maganar. Wa mafhumu zalika, Albani ya ce to kaga abin da za a fahimta, wa mafahimul kutubil mu'tabara indahum, abin da kuma za a fahimta daga littattafan da suke su ne hujja a wurin waɗannan malamai, annahu la yajuzul akasu kenan. To akasin haka bai halatta ba, domin bai halatta musulma ta auri kirista ba ko? To tunda suka yi kiyasi akan haka, to suna nufin kenan bai halatta ba Hanafiya mace ta auri namiji ba Shafi'i ba kenan, tunda bai halatta kafiri ya auri musulma ba, amma ya halatta musulmi ya auri kafira. To dan haka bai halatta Shafi'i ya auri Hanafiya ba, amma ya halatta Hanafi ya auri ba Shafi'a, kiyasi akan kirista. A'udhu billahi min hadha al-qiyas. Sai ya ce wa huwa tazawwuji Shafi'i bil Hanafiya, wato shine ba Shafi'i ya auri ba Hanafa. To kaga kenan bai halatta ba, kama la yajuzu tazawwuju alkitabi bil muslima, kamar yadda bai halatta ba Yahudi ko Kirista ya auri ainihin musulma ba. To yanzu jama'a kun ji sabanin mazhabi inda ya kai su dan Allah. Yanzu duk wannan rahama ce, duk wannan yana cikin rahama da Annabi ya zo da ita. Saboda Allah, baki ya san abin da yake faɗi fa. Sa'an da kake magana, kafin kai magana to bakinka kai ka mallake shi, da zarar ka fara magana ko ka yi magana to shikenan bakinka kuma shi ya mallake ka. Sai abin da wannan magana taka ta hukunta da ita za a hukunta maka fa. Haza ni misalani min amsilatin kasira. Ash-shaykh al-allamah al-Albani ya ce waɗannan misalai ƙwaya biyu kenan daga cikin misalai masu yawa waɗanda tuwaddihu lil aqili, za su yi bayani ƙarara ga mutumin da duk yake da hankali, al-asra sayyi'a, mummunan tasiri, allazi kana natijata ikhtilafil mutaakhirina, wanda aka same shi sakamakon sabanin mutanen ƙarshe ɗin nan da suka zo. To yanzu da bambanci da na sahabbai ko ba bambanci? Da bambanci. Sayyidina Ali ya aurar da ya shiga ainihin wa? Ga Sayyidina Umar. To ko da saɓani a tsakanin su yanzu za a iya gane ake ne ya ɗauki yashi ya bashi? Ba za a gane ba. To amma wallahi yanzu ku ji da kyau jama'a, amma daina maganar sabanin mazhabi yanzu mu kanmu da muke yan izalan nan, amma yanzu da ni da iri na ku ɗin nan da kuke zuwa sauraron karatu, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai yar dan izalan da zaka je kana so a ce waɗannan yan Albani kenan fa. Kuma wallahi masallacin mu guda, aqidan mu guda, yan izala suke, yan izala muke, amma sai a ce waɗannan yan Albani kenan fa. Wannan ya faru ba wai ne ba riwaya nake ba, tabbas ne nake ba da labari akan haka. Yanzu wannan ba bala'i ba ne, su ma sun zama irin waɗancan kenan. Mu za mu bi su sallar Juma'a, za mu bi su sallar Idi, amma su sun ce kada a bi mu sallah, mu kuma sai mu ce aje a bi su. Dan ne ba su kafirce ba? Mu muke bincike akan aqida, duk sanda suka zama kafirai wallahi ba ma shakka mu ce kada a bi kowa sallah, ba wanda muke tsoro a duniyar nan alhamdulillah sai Allah. Kana kafircewa za mu ce wane, sai mun kira sunanka mu ce wane da ko gani eh to kafiri ne, bai halatta a bi shi sallah ba. Amma wallahi da ko ga muna bin su sallah ɗin nan, wallahi ba wai tauriya muke ba, ba taqiya muke ba, gaskiya ne, yana ƙarƙashin aqidar mu ma, wa nara salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli al-qibla. Yana cikin aqidar mu al-aqidatu tahawiyya, muna ganin cin halaccin sallah game da ainihin bayan duk wanda yake mutumin kirki ne ko kuwa fajiri ne, in ya kasance ya riga ya zama limamin mu. Ku dubi abin da muke nufi, ya riga ya zama limamin mu ne muka waye gari shine liman, sai zama yana ainihin fajirci, yana shan giya ne ko yana zina ne ko yana caca ne, ya riga ya zama liman, kuma kwaɓe shi zai kawo tashin hankali fiye da wannan. To ka'ida a cikin addinin musulunci sai ta ce duk mutumin da ya halatta ainihin wato sallar shi shi da kanshi ta yi, to in ka bi shi sallah, sallar ka ta yi. Shikenan sai muka ɗauki wannan sai muka zauna lafiya, nazaran lima aslafna, saboda nazari akan ainihin dalilai da muka gabatar da su. Mun taɓa karatuttuka nan cikin Bukhari da sauran littafai. Ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga cikin ainihin su Abdullahi Ibn Umar suna bin Hajjaj ibn Yusuf sallah. Hajjaj azzalimi ne, kisan kai yake, kashe sahabbai, ya kashe tabi'ai, yayi muguwar magana, amma suna bin shi sallah tun da yawa gari ya zama shine liman. Ga Sayyidina Usman ya bi limami sallah. Sayyidina Usman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, limamin ya sha giya da daddare yayi mankas, aka zo sallah asuba, ashe liman bai gama watsake da kai ya zo sallah sai ya musu sallah asuba raka'a huɗu huɗu. Malam liman yayi marisa yayi daidai, da ya sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, da ka ce ya raka huɗu, ce kun kara muku ne.
Sai Sayyidina Usman ya ce ma zilna fi ziyadati mundu an asbahana, ai tunda alfijir ya bullo a cikin ƙari muke. Liman ya aka kwantar da liman, aka yi mishi bulala shan giya, kuma gobe aka ci gaba da bin shi sallah. Yau ma ba sai yana giya ba ne, shi yasa aka bi shi. A tun da gari waya cikin ƙari muke mana, raka'a huɗu sallah asuba. Karanta fiqh sunna ka gani. Shi yasa za mu bi ka sallah, wallahi kana nan musulmi dan uwan ahli sunna za mu bi ka sallah, amma wallahi kana kafircewa a ba kai din ne, ko daga kai za mu kalle ka, tsoron ka muke ji. Amma kana sallah haka saki hannun ka kin jilsatul istiraha, za mu bi ka mu runguma hannun mu jilsatul istiraha, mu yi sunna, mu yi kaza, mu yi kaza, muna nan muna bin ka sallah, mun game da kai za kuma wallahi ba mu da kulle a zuciyar mu game da kai ko kwa ɗaya, saboda ba asalin aqida ka ce ta lalace ba. Wani lokacin ma mukan yi muku kyakkyawan tunani cewa sunnar ma da muke faɗe kuke faɗa asali ba sunnar, na sha faɗi a nan nace ba sunnar suke ki ba, mu ne suka rena, mu suke ki. To a tafi da sauƙi, amma wallahi ran da muka gane da gaske manzon Allah kake ki kana faɗa da sunnar shi, wallahi baka isa ba mu bi ka sallah. Amma mun san mu kake ki, mu kake faɗa da mu, to tafi, Allah ya yafe maka. Wannan ita ce aqidar mu jama'a. An fahimci wannan da kyau ko jama'a? Don haka gashi ne Imam al-Bukhari ya ce babu imamatul maftuni wal mubtadi, babin da ke magana akan limancin mutumin da ya fada fitina ko kuma dan bid'a. Ina ma'anar mutumin da ya fada fitina? Sun janye shi, sun ce ba su yadda ya ci gaba zama shugaban ƙungiya ba, ya ce ai ni na kafa ƙungiyar ma duk ma na sallame ku na kore ku. To al-maftuni kenan za a bi shi sallah. Gashi yana nan cikin ƙungiyar lafiyar shi lau, amma yana bid'a, bai zama kafiri ba, sai a ce za a ci gaba da bin shi sallah. Abinda mutane suka fada kuskure, suna ganin wai duk inda bid'a take to kafirci ce. A'a, duk inda bid'a take bata ce, ba kuma duk bata ce take zama kafirci ba, amma duk inda bid'a take bata ce, kuma duk bata tana kai mutum wuta. Amma kar ka fassara wannan batar da kafirci, kaza bata ne kuma zai kai mutum wuta, amma ba lallai ya dawwama ba tunda ba kafiri ba ne. Dan giya ba zai je wuta ban Allah bai yafe mishi ba? A to amma za a ce zai dawwama ne? A to ya kamata ka fahimci addinin musulunci yadda yake, ka je kai karatu yadda ya kamata a wurin malaman da suka san aqidar salaf, ka koyi littafin al-aqidatu tahawiyya da sharhinta, ka koyi littafin Taysirul Aziz al-Hamid da littafin Fathul Majid. Wallahi zaka ga ka zauna da duniyar musulunci lafiya nan. Sai aka Imam al-Bukhari ya kawo asarin Sayyidina Usman, cewa ga Sayyidina Usman yana cikin huɗuba a kan mimbari, khawarija suka zo suka ta wurgin shi da dutse har suka mako shi ƙasa ya suma, suka janye shi gefe guda. Sun zo da sabon limamin su suka nada liman ya ci gaba da sallah. Aka janye Usman aka cikin gida da shi, aka je aka ce Allah gafarta malam, sun ƙwace masallaci, su za su yi limanci, ma bi su sallah. Yace ku je ku bi su sallah. Yace ku in kai ne sai ka ce fa salatuhu batilatun, har abada ta ɓaci ta. Mun fahimci wannan da kyau ko jama'a? Amma shi bai ce haka ba. To kuma annabi ya ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhta'u falakum wa alaihim. Annabi ya ce nan gaba za a samu limamai masu son zuciya za su yi muku sallah, in sallar ta dace sallar.